Bakin titi. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Boshi suna na, dan autun mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ku laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke ɗora. Yau dai kafa da kafa, dan riƙe abin nan kai iska ta da shi. Yau dai kafa da kafa gashi Shalele ya tattaki ya iske mu har farfajiyar mu. Shalele, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Barka da himma.
Bari dai na lura kai Shalele, idan ban liƙa maka abin nan ba gaba ɗaya ban burge ka.
Ya gida, al'amurra?
To alhamdulillah, Shalele.
Ya haƙuri da mutane?
To alhamdulillah, muna ta yi daidai gwargwado, Shalele.
Allah ya shige mu gaba.
To amin saboda Annabi. Shalele, ya haƙurin rayuwa, ya kuma bada dariya?
Alhamdulillah.
Amma dai Shalele, ya kamata a ce yau mutanen Saula gaba ɗaya kowa ya dariya har cikin shayi ciwo, tunda dai ga Shalele Allah ya kawo.
Eh, mun waye gari yau Alhamis, 30 ga watan Bature. Yau Alhamis, yau titin Saula na da babban shiri da za a yi na hawan dokin kara. Shine aka kai man katin gayyata. To duba da yanayi da aka kai man katin gayyata jiya da daddare, na shafa'a in gaya masu ba zan samu halin hituwa ba saboda na ta yi injury, na ji ciwo ga aure.
Yanzu da haka hankali nisa Shalele, in ka ce ka ta injury, an san 'yan ƙwallo suke tafiya injury, kuma kai an san ɗan hawan dokin kara ne da kuma riƙe sanda, riƙe kawar doki. Me kaka injury? Ko ne buge ka da wata kawar dokin tashi, ko ya abin yake?
Kai.
Ai za a so
Lala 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 lala.
To yawa, me kaka injury?
To abin da ya kai min injury, ƙwallo ce aka sani lamba biyun da bata da bakwai. Ni suna na kenan, lamba biyun da bata da bakwai in ina ƙwallo kenan.
Wata irin lamba biyu ce bata da kuma kai baka ai ƙwallon ba aka ture ka, koya abin yake?
A'a, in aka samu lamba, in aka sani lamba biyu ba a samun lamba bakwai, ni ke hawa da sauka.
Ko bala'i kenan, kai ke yin biyun kuma kai bakwai a lokaci guda.
Insha Allah Allahu rabbi. Saboda na je wani dan aka samu mai zahi, lamba 11 ne nike make 11. Kawai ya wanko da gudu zai yi crossing, ni kuma na je zan taushe shi. Ashe iska na taushe, ina tsige ƙwallon, yana ɗirko ƙwallo, yana ɗirko ƙawa sai ga ciki na.
Inna lillahi.
Ashe gidan a wazuna ne a ta awaza ta ma ta samu ala. Wallahi kaji.
Ɗan karama wata yi su karanta.
Eh.
Subhanallahi.
Zuwa wurin huhu.
Inna lillahi. Wa haka huhu? Ya haka ka gane huhu ya samu matsala, sikanin kaje aka maka komi?
A wajen wani fito da na cikin
Sikanin kaje aka yi maka gane huhun ma ya taɓa kuku ya me yake?
A ai wata sai in zan yi dariya sai in ji huhu na wani kamar iska wallahi.
Wani huhun kake jin yana wannan sauti?
Wallahi wallahi huhu na ya samu ala.
To yanzu Shalele, a matsayin ka A matsayin ka na celebrity wanda kake mai bada nishaɗi a garin Katsina, akwai wani tagomashi da ka samu, ko akwai wani daga cikin manya na Katsina wanda ya ji labarin Shalele bai lahiya ya zo ya duba ka, yi maka sannu ko ya maka wani alheri da ba za ka manta ba?
Wallahi kau. Yi gaskiya akwai.
Wane ne?
Kamar
Ka san zuciya banda al'oti yan shi al'oti na san mai gidanka ne, banda al'oti, banda al'oti yawa, amma banda al'oti akwai wanda ya zo jajanta maka a wannan matsala da ta same ka, ya yi maka murna, a ya maka jaje, kila ya ɗauki wani abu ya baka a cikin manya na gari?
Gaskiya akwai.
To wane ne?
Mai kula da mu kamar kwazzabi kenan.
Wane ne?
Sarki Kadamash.
Sarki Kadimash.
Eh, gaskiya.
Da ya ji labari bai kasa a gwiwa ba, ya zo ya kawo gaisuwa, kuma kila ya samu wani abin alheri ya yi, ko ya abin yake?
Eh, gaskiya, dan shi ya wuce ya zo gaskiya, mun dai je. Ya wuce ya zo, mun dai je an gaisa kuma an mamu 19 ta arziki, kuma na ji daɗi ya ga Allah, na gode, ina godiya.
To yanzu Shalele, menene kiran ka ga sauran mutane, al'umma, wanda an tabbatar da aka ce Shalele aka Katsina, kawai ka zama kamar allon duba, ba buƙata a ce ƙarin bayani, kana cikin masu nishaɗantar da mutane. Ko da mutum yana cikin ciwon ciki ko yana cikin ciwon zuciya, idan dai zai yi karo da bidiyoyin Shalele, to in Allah ya so ya da duk a cikin bakin cikin da yake zai shiga farin ciki. Menene kiran ka ga sauran al'umma na Katsina wanda ba su jajanta maka ba ga wannan lura da same ka?
To ai kaga duk wanda ka ce bai jajanta ba, kila bai gani ba. Amma ni ina godiya ga mutane 100% sosai sosai, ina godiya, godiya mara misaltuwa wadda ba zan taɓa iya misalta ta ba har ga Allah.
Haka. To yanzu Shalele, kamar yadda ka sani Kamar yadda ka sani, akwai alƙawalin mu, tsohon alƙawalin mu, Shalele.
All other people.
Akwai tsohon alƙawalin mu da muka yi wanda mutane suna ta tambaya ta kan alƙawalin. Na ce musu to Shalele ya gani yake yi, amma ni alƙawalin duk da na kama ka hannu da hannu za a biya wannan alƙawari. Ka ce lokacin da kai farauta kai Haka kake ma daji cikin hannu, duk in ka so In ka je daji kawai farauta ta zo, in kuma ka tashi daji farauta ta ƙare.
Rasulullahi.
Ya labarin farautar nan taka?
Ya Rasulullahi, ya Rasulullahi.
Ya labarin farautar nan taka, Shalele? Ai ya kamata mutane su sani.
Gaskiya al'amari daban da in je irin wannan farauta tun wani gari da ake ce mata Lafiya. Har ga Allah.
Ƙasa ina ne?
Kawai dai to mu dai tun da mu tahiya muke mun shiga cikin Nijar.
Na'am, to ina jin ka.
Tahiya muke ba dare ba rana tahiya. Tahiyan ma inda take mu daɗi sai in dare ya raba. In muka shishita kare, in na so in taka in ta farautar da ƙawata kenan. In muka shishita kare muna kamo shi, ɗauko shi, wo kai wo, sannan za ga kare na zilla yana ihu yana Yana tahiya kamar ba shi ke yi ba.
Kuna mashi kirari.
Sannan duk abin da aka shishita mai, wallahi ba makawa sai ya zo. Sai an ɗauko shi.
In dai an shishita mai shi.
In dai an shishita mai shi. Rabona da farauta kenan.
A cikin wannan tahiye-tahiyen da kai, akwai abin da ka taɓa kashewa ko karen ka taɓa kama maka wanda ba za ka manta ba?
Haba haba malam, akwai wata abu na manta sunanta mai ƙahunna huɗu.
Wace irin dabba ce mai ƙaho huɗu?
To ranar da mu ma muka fara ganin ta yan farauta. Aka a samu da suna ya ƙi sanyuwa ga wannan dabba, na ce a bata mai ƙahonta huɗu.
La ilaha illallah, ko a bata a sunanta mai ƙaho huɗu tunda
Ina ga ita ce ƙarshen farauta ta da nake takawa in tai.
Inna lillahi.
Amma yanzu da yake an waye, dama ka san farauta dai ana zuwa don nuna magani, ba don waye naman da za a ci ba. Ana zuwa don nuna magani. In dan naman da za a ci ne, in ka laɓe wurin mai nama ka ba shi 2,000, sai ka ci ka sha ruwa ya kai hamdala ka bi lahiyar tabarma.
Gaskiya ne.
To farauta ana zuwan ta ne don nuna tambaya, don nuna kuma wasu abubuwan daga cikin jikinka. Kaga abinda ka samu ka haɗa yana yi ko bai yi. Shi yasa ake farauta, ba wai don naman da za a ci ba.
To yanzu Shalele, a matsayinka na celebrity wanda kake lamba ɗaya sananne a garin Katsina, ka san wani lokaci saƙo na zuwa ta hanyar celebrity. Idan ya bada saƙo, za ka ga tunda duniya za ta tsaya ta kalla, a ciki ana jeho wani saƙo da zai amfani al'umma. Magana yara masu sare-sare, kwanaki ka ta magana ka ce wai da Allah mai girma gwamna a duba mu yaran mu da aka kama waɗanda wannan dai kowa ya ladabi an yi haƙuri. Me za ka ce game da wannan haɗa da ake cikin garin Katsina?
Ito kamar dai ka san an ce dole sai da manya a gaba. Mu harkar sare-saren nan ba mu da ta cewa sai abin da manyan mu suka ce. Sannan kuma kamar yadda ake cewa an yi sulhu, eh, in manyan mu suka ce an yi sulhu, eh, sulhu ya wajaba, sulhu ya wajaba. To sai an zo sai sun mun magana, sai kuma a ringa bi ta ƙarƙashin ƙasa ana ma namu illa. To ni dai abin da nake kira ga wannan hada da ake na daba baki ɗaya, don Allah don Annabi Katsina a zama tsintsiya maɗaurin kiɗa. Waɗanda
In na fahimce ka ba faɗa kake ni.
Abu waɗanda za ka baka sati baka ga abokin gaba ba, ba haɗa ba ne. An yi so shi abokin gaba in ka je ka cinye wani daga ciki, za a ce kamar sai an ƙara sa shekara 3 zuwa 4, 5 sannan za a ƙara Ni haka na san.
Sai wata ta haɗu kenan. Wato kamar ake cewa a bari sai shekara ta dawo.
Haka na san waɗa.
Kowa je ya yi jiko ya yi shiri kenan.
Haka na san waɗa, amma ba wai ai waɗa ba kana zagawa in ka ɓula ta can ka gangara in kawai ka ga abokin waɗa.
Abin ya zama kamar kenan.
sai gudu Eh, ba a haka. Ai waɗa a yi shi da yan nesa wanda za a shekara 2, 3, 4 ba a haɗu ba, shi an waɗa. Amma waɗanda za a ce ba a daɗewa sai ka gama da abokin gaba, a ba da Allah ba waɗa ba ne wannan, da ma bari a kai.
Yanzu Yanzu menene kiran ka gare su saboda ai shi waɗan gaba ɗaya ba shi da amfani.
Haka za a lallaɓa.
Menene kiran ka gare su game da wannan faɗace faɗace da ake yi?
Na rantse da hikimomin bala'i.
Ka jalele wa wannan hikimomin bala'i, wani ya ce ma wa wannan irin bala'i, wani irin bala'i ne hikimomin bala'i? Shi bai taɓa jin wannan rantsuwa bai wani.
A bala'i na da hikima iri iri.
Da wace da wace?
To ni ma dai kwanaki na ɗan fuskanci wani daga cikin sashe guda.
Ina misali, ba labari mu ji.
Ha, ai labarin ne yawa gare ni dai, babban bala'in da
Labarin da hikimomin bala'in nan, na san dai ka je Nijar da ka ɗauko dokin nan, na san an yi awa 2 ka ba awa 3 ana jira dokin nan ƙahon shi su warware a dole.
Ka san
Wannan yana ɗaya daga cikin hikimomin bala'i.
A wannan ba hikimar bala'i ba ce, saboda ba jikina ciwo yake ba.
Ba mu sani ba ko ba mu sani ba ko akwai wata hikimar bala'in da ka je kai da
Ni gaskiya hikimar bala'i ta Kawai rashin kuɗi.
La ilaha, kai shine kaɗai ciwon ka?
Kawai ni duk duniya shine ciwo na.
To ina mai gida ka da mashi bai samu wani zalli mai kwari ya ɗora maka ga aljihu ba, ko ya danna masu cikin account wanda zaka kasa ɗaga wayar ka? Ya kamata a ce an yaka ko Shalele.
Zai gamu.
Za a gaba ko?
Eh, za a gamu.
To shikenan, to haka masu kallon mu, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan malaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu tare da Shalele Celebrity. Kuma kamar da kuke gani, Shalele ya samu lalura ta abin da ya shafi haƙarƙarin shi, ya samu injury ga haƙarƙari. To kusan kamar dai akwai, kamar da naga abokin aiki na Kamar da zamu zo nan wurin, kamar da naga abokin aiki na ya sanarwa, to ƙofa buɗe take ga.
Akwai ya san suna na Ibrahim Bala.